أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu a wannan lokacin, muna sallama a gare ku, marabanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu na Filin Fatawa. A yau babban bakonmu a wannan filin shine wannan dai babban malamin Abubakar Muhammad Mukhtar daga jihar Adamawa, wato daga Yola. Malam, maraba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, wannan filin namu a yau yana tafi da wasu tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko a nan, mai tambayar na cewa wai malam, wani abu ne ke ɓata alola?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Abubuwan da suke ɓata alwala suna da yawa. Na farko akwai hadasi, wato shine mutum ya yi ba haya bayan ya yi alwala, ko kuma ya yi fitsari, ko kuma ya yi rihi. Idan bayan ka yi alwala sai ba haya ya fito maka, to ka samu abun da ya ɓata maka alwala, wajibi ka je ka sake. Hakanan idan bayan ka yi alwala sai ka yi fitsari, wajibi ne ka je ka sake ainihin alwala. Sannan ko ka yi rihi, wato wata iska ta fito maka ta duburanka, wajibi ne nan ma ka je ka sake alwala. Sannan akwai abubuwan da su sababi ne na ɓata alwala, domin sukan sabbaba hadasin ne, wato sababi ne na hadasi, amma kuma suna ɓata alwala. Sukan sabbaba hadasi, mutum ya sani ko bai sani ba. Daga ciki akwai bacci. Bacci kala biyu ne, akwai mai sauƙi, akwai mai nauyi. Bacci mai sauƙi wannan baya ɓata alwala, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan jira sallan isha suna gyangyaɗi har kansu ya dinga rawa, manzon Allah ya fito kuma ba sa sake alwalansu. Wannan shi yake nuna bacci wanda yake mai sauƙi. Amma bacci mai nauyi yana ɓata alwala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai daban-daban ya nuna bacci yana ɓata alwala. Wato lokacin da mutum ya yi bacci, rihi zai iya fito masa ko wani abu na hadasi ba tare da ya sani ba. Saboda haka bacci mai nauyi shi yana ɓata alwala a bisa zance mafi inganci. In ka yi bacci har yanda ka shagala da baccinka, wani ya shigo ɗakin baka san ya shiga ba, ko wani ya fita baka san ya fita ba, ko kana tare da mutum ya tashi ya tafi baka san yaushe ya tafi ba, to wannan alamun baccinka ya nauyi kenan. To wannan zaka sake alwala, saboda annamu yuka'u sahi fa iza nama tantalaq.
Shine wannan. Haka. Na'am.
Wato ainihin ya zo a hadisi, wato shi bacci shine maɗaurin dubura. Idan idanu suka yi bacci sai duburan ta sake, to kayi rihi baka san ma kayi ba. Saboda haka ya warware maka alwala bacci mai nauyi. Sannan akwai ainihin ridda. Ridda yana warware alwala. Idan mutum ya yi alwala sai ya ridda daga bayan ya dawo musulunci, sai ya warware alwalansa, saboda ayan Alƙur'ani da ke cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk.
Na'am. Ma'ana mutum ya fita musulunci kenan.
In kai in mutum ya fita musulunci shine ma'ana ya ridda.
Na'am.
Don duk wanda ya fita musulunci to ayyukansa sun ɓaci. To kaga alwalansa ma ta ɓaci kenan, lokacin da ya dawo sai ya sake. Sannan akwai wato ainihin suma. Mutum ya yi rashin lafiya ya suma bai san hayyacinsa inda yake ba, sai ya farfaɗo. To wannan sai ya sake alwala, saboda me? Akwai yiwuwan ya yi rihi a lokacin da ya suma nan bai sani ba, ko wani hadasi ya fito masa, shi ma wannan yana ɓata alwala. Haka nan kuma idan aljani suka buge mutum, ya yi alwala sai aljani suka buge shi ya fita daga hayyacinsa, shikenan kuma sai ya farfaɗo ya dawo, to zai sake alwala. So da lokacin da aljani suka buge shi nan baya cikin hayyacinsa, watakila ya yi mai ya yi rihi, saboda haka bai sani ba, abin nan zai sai ya sake alwala. Haka nan kuma maye, mutum ya yi alwala sai ya sha wani abu mai maye ya fita daga hayyacinsa, to shi ma wannan zai yi alwala, zai sai ya sake alwala, saboda lokacin da yake mayen nan alwala ta abun nan wani abu ya fita masa ma bai sani ba. Saboda haka zai iya yi rihi ko ya yi fitsari ko ya ba haya, duk bai san ya yi su ba. Saboda haka a lokacin da ya dawo hayyacinsa sai ya sake alwala. Wannan a taƙaice waɗannan su ne abubuwan da suke ainihin warware alwala. Ɗaya daga cikinsu idan ya faru wajibi ne ka sake alwalanka. In kuma baka sake ba to ka sani sallanka ba mai karɓuwa ba ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah ba karɓan sallan mutum in yayi hadasi har sai yayi alwala.
Na'am. Kamar Kamar ina kamar mutum ya shafi gabansa kuma wannan kuma?
Wanda ya shafi gabansa, zance mafi inganci shi ma alwalarsa ta warware.
Na'am.
Domin hadisin Busra, man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa yayi sake alwala. Duk da akwai hadisin Dalqu da yake nuna innama huwa dhub'atun mink, sai dai malamai sun fi rinjayar da hadisin Busra akan hadisin Dalq. Wasu sun yi wa wancan hadisin tawilin cewa akan tufafi ne ya shafa azzakarin nasa, shi yasa aka ce ba sai ya sake alwala ba. Wannan kuwa yana nufin ka shafa amma ba akan tufafi ba, ka shafi ainihin azzakarinka. Wasu sun ce hadisin abun nan, hadisin Talq mansuhi ne, wanda ya ce ba za a sake ba. Wancan hadisin da ya ce man masa zakar falyatawadda shine ya shafe shi. Wasu sun ce hadisin Talq abun nan ne, hadisin Talq da ya ce a sake alwala,
Hal huwa illa bid'atun mink?
Illa bid'atun minka. Wannan hadisin bai zo mana da wani sabon hukunci ba. Ma'ana dama can asali in ba mu samu dalili ba, in ka taba zakarin ka ba za ka sake alwala ba. Wannan hadisin kuma man masa zakara falyatawadda ya zo mana da sabon hukunci. To tun da ya zo mana da sabon hukunci, a ƙa'ida ta usulu, abun nan annaqilu muqaddamun alal mubqi, annaqilu anil asali muqaddamun alal mubqi, wanda zai ɗauke ka daga wani asali shi aka fi gabatarwa akan wanda zai barka akan asali. Ai asali ya zama ba za ka yi sallah ba, sai hadisi ya zo ya ce ka yi sallah. Ba za ka yi alwala ba, sai aka ce ka yi alwala. To alwalanka ba za ta warware ba, sai aka ce in kai fitsari za ta warware, in kai bahaya za ta, to shikenan in ka taba zakarin ka ma za ta warware. To wannan shine ya zo da sabon hukunci. Kila wancan an faɗe shi lokacin wannan hukuncin bai zo ba, wannan kuma sai ya zo mana da me hukunci.
Na'am.
Sannan kuma muka duba wanda suka inganta hadisin Busra masa zakara falyatawadda su suka fi yawa akan waɗanda suka inganta wancan hadisin. Ala ayi halin dai, mutum in ya taɓa azzakarinsa ya sake alwalansa shi ya fi ihtiyadi. Ka fita daga dukkan wani shakka.
Na'am.
Saboda haka wanda ya taɓa azzakarinsa ya sake alwala.
Wannan ya keɓanta ga maza kenan ko har da mata ne?
To akwai saɓani akan mata, amma bil haƙiƙa matan su ma sun shiga, sai dai ta wata fiska. Don akwai ruwa man masa farjahu falyatawadda, wanda ya taɓa farji, don zakara kan namiji ne kawai, amma da aka ce farjahu mata sun shiga.
Na'am.
To sai dai mace don ta shafa saman farjinta alwalanta bai zai warware ba, sai ta shigar da yatsanta ko hannunta a ciki, domin saman farjinta kamar wani fata ne da ya rufe farjin, saɓani na namiji. Saboda haka inda za ta shafa saman kawai, ta shafa saman rufin farjinta ne. Amma in ta shigar da hannunta ko ta yi damƙa a kai ko ta shigar da yatsanta, to wannan za ta sake alwala, kamar yadda riwaya man masa farjahu falyatawadda ya nuna.
Na'am.
Haka nan akwai abun nan magana akan taɓa mace. In mutum ya taɓa mace alwalarsa ta warware ko ba ta warware ba, malamai sun yi saɓani shi ma, saboda aula mastumun nisa da Ubangiji ta ya faɗa, wasu sun fassara shi cewa taɓa mace ne, wasu kuma sun fassara shi cewa jima'i ne, kuma shine fassaran Abdullahi bin Abbas. Amma zancen da ya fi inganci, taɓa mace baya warware alwala, saboda manzala sama yakan yi alwala kuma ya sumbanci matarsa ko ya taɓa ta ba tare da ya sake alwalansa ba. Na'am.
Kamar cin naman raƙumi fa malam?
Cin naman raƙumi malamai sun yi saɓani a kai, yana taɓa alwala, yana warware alwala ko ba warware.
Na'am.
Wasu sun ce bai zai warware alwala ba, saboda hadisin kana akhirul amrayni min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tarkal wudu'i mimma masathu an-nar. Wato ƙarshen al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi a ƙarshe baya sake alwala don ya ci naman da abun da wuta ta dafa, abun da wuta ta dafa. To da wannan suka ce wannan hadisin ya shafe duk wani hadisin da yake cewa in ka ci wani abu alwalanka ta warware. Amma bil haƙiƙa zancen da ya fi inganci, in mutum ya ci naman raƙumi alwalansa ta warware. Bi dalili cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atawadda'u min lahmil ghanam, in na ci naman tinkiya da akuya zan yi alwala? Manzo Allah ya ce in shi ta in kaga dama. Amma da aka tambaye shi atawadda'u min lahmil ibil, sai ya ce na'am, zan yi alwala in na ci naman raƙumi. Manzo Allah ya ce eh zaka yi. Kaga daga nan ya bambance naman raƙumi da naman tumaki. Sannan naman raƙumin ba wai maganar dafa ba ne, ko ka dafa shi ko ɗanyensa ka ci, busasshensa ka busar da shi ka ci shi, alwalan ka ta warware. Ko ɗanyensa haka ka ci, alwala ta warware. Ba ana maganar dafa shi ne ko rashin dafa shi ba.
Na'am.
Amma sauran wa'incan namu kuma ba sa warware alwala.
Na'am.
Na'am.
Jazakumullahu khairan. Na'am. Mai tambaya na gaba ana tambaya, malam, ina hukuncin ko ina wasu abubuwa ne ke ɓata sallah? Na'am.
Sallah tana ɓaci da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ke ɓata sallah, wato akwai magana da gangan. Mutum yana cikin sallah sai ya magana da gangan, sallarsa ta ɓaci. Saboda Ubangiji ta ce wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku yi sallah kuna masu shiru.
Sahabbai suka ce da idan ana sallah sukan yi magana. Wannan kana cikin sallah sai ka tambayi mutum, ya jiya ban ganka ba, kaza kaza, jiya baka zo masallaci? Eh wallahi na je wuri kaza ne, kuma ana cikin sallah. To a lokacin ba a hana ba, sai ya zama halal. To amma da aka saukar da wa qumu lillahi qanitin, suka ce fanuhina anil kalam wa umirna bis sukut, sai aka hana mu mu yi magana, aka umarce mu da mu yi shiru. Hadisin Bukhari da Muslim. Saboda haka yin magana da gangan a sallah yana bata sallah. Amma inda mantuwa kai, sai ka manta kai magana ko da kuskure, wannan bai bata maka sallanka ba, ka ci gaba da sallanka. Wannan shine na farko. Sannan na biyu, idan mutum yana sallah ba zai yi wasu ayyuka wanda suka saba wa sallan ba. Ma'ana ba sa jikin jinsin sallah, sai shagala da su. Misali kana cikin sallah ka kama cin abinci, a to sallan ka ta ɓaci. Ko ka je ka kama rubutu ko wasu ayyuka haka, kikkin wasu kayanka a akwati. To wannan shine ake ce masa al'amalul kathir. Wannan abu in yayi yawa ya bata sallah, saboda hadisin inna fi salati la shughla. Ai sallah kawai in ka shiga ta ishe ka, ita kawai zaka ci gaba da yi. Amma dan abu dan kaɗan wanda bai taka kara karya ba, wannan zaka iya yi, ka kauda wani abu a gabanka, ko ka ja wani abu, ko ka yi nuni haka, ko wani makamancin wannan, wannan babu laifi. Amma in ka yawaita shi, wannan bai yi ba. Ko ka ɗebi ruwa ka sha, ko ka ɗebi wani abinci ka ci, wannan zai ɓata maka sallah.
Kamar juye-juye da sosai-sosai fa?
Juye-juye da sosai-sosai in waiwayawa ne makaruhi ne, ba a son wannan, ba a ɓata sallah. Kai ta sosai-sosai ka juya nan, wannan zai tafiyar maka da khushu'i, ko ka ɗaga idon ka sama. Manzo Allah ya ce inna huwa ikhtilasu yaqtalisu shaytanu min salatir rajul, shaytan ne yake foce maka sallan ka kai baka sani ba. Yace manzo mutum baya tsoron ya ɗaga idonsa sama, Allah ya maida kansa kal alhanzir, jikinsa irin na jaki. Ka nitsu don ka samu khushu'i. Amma idan ka juya ka kama tafiya ka fita, to wannan kaga sallan ka ta ɓaci. Amma waiwaye bai kamata mutum ya waiwaya ba, amma don ya waiwaya sallansa bata ɓaci ba, tana nan. Sannan daga cikin abubuwan da ke ɓata sallah shine hadasi. Abubuwan da ke ɓata alwalan nan idan ka yi su sun ɓata ma mutum ya yi rihi ko ba haya ko me, ko ya bacci mai nauyi a cikin sallah, ko aljani suka buge shi, ko wani abu dai haka daga cikin abubuwan da ke ɓata alwala. Duk abin da ya ɓata maka alwala in ya faru da kai a cikin sallah, to sallan ka ma ta ɓaci. Ba za ka je misali alwalanka ta warware sai ka ce bari ka je ka sake ka zo ka ɗora akan inda kake. Ka yi raka'a biyu sai ka yi rihi, sai ka je ka ainihin sake alwala, sai ka zo ka jona raka'a ta uku ta huɗu. Ba za ka yi haka ba, sai dai in haɓo ne. Haɓo idan ya fito maka, wannan ka za ka iya zuwa ka fita ka wanke ka zo ka ɗora akan sallan ka, saboda hadisi ya tabbata da wannan. Wannan a taƙaice su ne abubuwan da suke ɓata sallah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan yake tambaya ko kuma take tambaya wai ina hukuncin matar da mijinta ya neme ta ta ƙi?
Baya halatta, domin asalin mutum ya nemi matarsa dole ta yadda, sai dai idan wani abu na lalura na shari'a ko na al'ada. Lalura na shari'a shine ya zama tana haila ko tana jinin haifuwa. A wannan wajibi ne ya nisance ta. Dama Ubangiji ta lace nisance shi, ya nisanta, mutum ya nisanci matansa a wannan lokacin. Ko kuma ba ta da lafiya, rashin lafiyan da ya kai ba za a iya saduwa da ita ba. Wannan kuma idan ta ki tana da hujja, don zai cutar da ita ne, saboda akwai cuta. Amma in babu wa'annan uzurin, to wajibi ne lokacin da mutum ya nemi matarsa ta biya masa buƙata. Wannan shine ma'anan aure. Ya zo a hadisai, idan mutum ya nemi matarsa bata amsa masa ba, ya kwana yana mai fushi, mala'iku za su kwana suna la'antanta, kuma Ubangiji ta'ala zai fushi da ita. Saboda haka wannan shine kuma mu'ashara bil ma'ruf, wato dole ta yi masa da'a, ta yi masa biyayya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, shi sarki ne a kanta, shine shugabanta. In ya bata umarni, ai girki ma in ya ce ki girki dole ki masa wanki dole ki abu kaza dole ki, ballantana kuma abin da yake shine makasudin aure. Saboda haka dole ne, haramun ne in dai babu wani uzuri, babu wani lalura, wato mace mijinta ya neme ta ta ce bara ta zo ta biya masa bukatansa ba.
Ok, to kamar ita kuma ta neme shi haka fa?
Ita idan ta neme shi, wato ba lalle ba ne iya biya mata bukatanta ba. Shi yasa a ɓangaren namiji akwai tsanani, a ɓangaren mace akwai tsanani, amma ɓangaren namiji ba tsanani. Lokacin da mutum ya nemi matarsa, wajibi ta biya masa bukatansa, saboda a lokacin yana da sha'awan da zai iya biyan bukatansa ne. Amma a lokacin da ita ta neme shi, shi kuma ba lalle ya zama a lokacin yana da wannan sha'awan ba, saboda ita mahalli ne. Ko tana sha'awar namiji ko ba ta sha'awa, shi namiji bukatarsa za ta iya biya. Amma shi namiji in baya sha'awan Saduwa da ita a wannan lokacin bayan da za a yi bukatan ta biya, don abu ne ba daga wurinsa ba, za a iya tsora masa ba. Amma mutum yakan iya jawo shi idan har ta buƙata din za a iya jawo masa sha'awansa din ya biya buƙata. Wani yana cikin al-mu'ashara bil ma'ruf.
Na'am.
Lalle biya mata bukatanta in abun har ya kai ga matsayin da in ba a yi ba za ta ainihin cutu.
Na'am.
Amma idan bai zai iya ba, babu sha'awa a wannan lokacin, to ba za a ce kuma dole dole sai yayi ba. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba, wannan ana tambaya, malam, wai mutum ne ya kai shekara 16 amma kuma baya yin sallah, menene hukuncinsa?
To mutumin da ya kai shekara 16 ya balaga.
Na'am.
Wajibi ne ya sallah.
Na'am.
Shekara 16, daga shekara 15 ake balaga. Don Abdullahi bin Umar lokacin da ake yaƙin Uhudu yana ɗan shekara 14 sai ya fita yaƙin. Manzon Allah ya mai da shi ya ce walam yarani balagtu.
Na'am.
A bai gana balaga ba, ya ce in koma. Amma da aka zo ghazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi, lokacin ya kai shekara 15, manzon Allah sai ya halatta masa ya je wannan yaƙin a lokacin. Saboda me? Saboda ya balaga. Saboda haka daga shekara 15 ake balaga. Ba ma shekara 15 ba, idan ala ɗaya daga cikin alamun balaga ya bayyana kafin shekara 15, wajibi mutum ya yi sallah. Misali a ce ya yi mafarki, mani ya fito masa, wannan wajibi ne ko da ana ɗan shekara 11 ko 12. Haka nan mutum gashin gaba ya fito masa, mafarki, saboda rufiyar qalam an salasin, sai aka ce wasabiyu hatta ya talima, yaro har sai ya yi mafarki. To kaga mafarki balaga ne, in yi mafarki alƙalami ya hau kansa. Sannan na biyu, na uku, na biyu, alama ta biyu shine tsirowan gashin gaba. Idan gashin gaba ya tsiro masa ya balaga. Wannan ko mace ko namiji. Haka nan mafarki ko mace ko namiji, haka shekaru ko mace ko namiji. Idan gashin gaba ya fito masa to ya zama baligi, ko da ɗan shekara 11 ne ko 12, ko bai kai shekara ainihin 15 ba. Saboda hadisin Adiyatul Qurazi, lokacin da aka yi ghazwatu Bani Quraiza, aka kama su, aka ce duk wanda ya balaga a kashe shi. Ya ake gane mutum ya balaga in ana shakka? Shine a duba marasa ta fito da gashi ko bata fito da shi ba. In marasa ta fito da gashi, alaman ya balaga kenan, shikenan sai a kashe shi.
Na'am.
In bata fito da shi ba, ba za a kashe shi ba. Adiyatul Qurazi ya ce ni ina daga cikin wanda aka duba aka ga babu gashi a marata, sai aka bar ni. Daga baya musulunta ya kyautata musuluncinsa. Saboda haka wannan alama ce. To idan aka samu wannan alamu guda biyu, ko da ba a kai wannan shekarun ba, wajibi a yi sallah. In kuma mace ce, akwai wasu ƙari guda biyu.
Na'am.
A ƙari na farko shine haila. Idan al'ada ya zo mata, ko tana yar shekara 9 ne, don yar shekara 9 tana iya yin al'ada, to ko tana yar shekara 9 ne, wajibi ne ta ainihin abun nan ta yi sallah. Haka nan idan ciki ya bayyana mata, misali a ce an aurar da ita tana ainihin yar shekara 9, amma kuma gashi ta yi ciki lokacin bata fara al'ada ba, to ciki na bayyana shikenan alaman ta balaga. Don wacce ba baligawa ba ta ciki, wajibi ne ta yi sallah. Idan wanda ya kai shekara 16 bai sallah ba, ya sani Ubangiji su ana zai tambaye shi, kuma yana cikin haɗari a cikin addininsa, don sallah wajibi ne, kuma wanda ya barta manzala sa ya ce faqad kafar, ya kafurta. Saboda haka wajibi ne ya kula da sallah, ya zama baligi kamar sauran baligai. Na'am.
Na'am. Kamar fitan abun na a ƙirjinta shi ma yana nuna.
Eh, wasu sun tafi a haka, amma bani da nasi a kai ne cewa nono in ya fita ya girma, amma suna cewa numuwu sadai in ya girma alamu ne na balaga.
Na'am.
Ihtiyadan wannan in ya girma din ta ci gaba da dukkan abun da baligi yake yi don fita daga ainihin saɓani. Na'am.
Na'am. Oh, kamar sallah ɗin nan, shin wanda misali bai kai wannan 16n ba, shi kuma daga yaushe ne za a iya umartan shi ya fara yin sallah?
Hadisi ya inganta daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhun alaiha li ashrin. Ku umurci yaran ku in sun kai shekara 7 su yi sallah, sannan kuma ku buge su in sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba.
Na'am.
Saboda haka shekara 7 za ka fara umurtan 'ya'yanka da sallah.
Na'am.
Kana ɗaukan su kana zuwa masallaci da su in maza ne, idan mata ne kana umurtan su kin yi sallah har zuwa shekara 10. In ba su yi ba kar ka buge su, kai dai ka kwaɗaitar da su. In sun kai shekara 10 kayi bai yi ba to ka buge shi ko ka buge ta akan ta yi sallah, domin kafin su balaga sallah nan ta zama jini da tsoka a wurin su, ma'ana ta zama ɗabi'a, yanzu za su iya yin ta ba tare da sun sha wahala ba. Amma in ka bari cewa wai har sai sun balaga ne zaka ce su yi sallah, to a nan lokacin za a iya samun matsala. To kaga idan yaron ka yana sallah tun yana shekara 7 ko shekara 10, kafin balagan ta zo dama yana yi, kaga baka da wani iskali, baka da wani matsala, ya saba.
Ya saba.
Na'am.
Wannan kuma take cewa idan al'ada ya zo wa mace, wasu abubuwa ne ya haramta a gare ta?
Abun da ya haramta daga ciki shine sallah. Mace ba za ta yi sallah ba lokacin da ainihin al'ada ya zo mata, ba ta yin sallah.
Na'am.
Haka nan ba za ta yi azumi ba.
Lokacin da al'ada ya zo mata haramun ne ta yi azumi. Sallah ba za ta rama shi ba, sallolin da suka kubuce mata a lokacin da take haila.
Na'am.
Sannan azumi za ta rama. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce annisa'u naqisatu aqlin wa dini, mata addinin su rabi ne. Sai aka ce me rabi? Yace to ai dirare da yawa suna wuce mata tana haila ba ta sallah. Ka san me haila ba ta sallah kenan. Aisha ta ce kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salah. Mun kasance ana umurtan mu bayan haila mu rama azumi, amma ba umurtan mu rama me? Mu rama sallah. Kenan sallah haila tana hana yin sallah kuma tana ɗauke ramuwan sallah ɗin, ba za a rama ba.
Na'am.
Abun nan haila tana hana yin azumi amma kuma ba ta hana a rama shi, wajibi ne a rama shi bayan ainihin bayan abun nan bayan an yi tsarki.
Na'am. Na'am.
Sannan daga ciki shine ba za ta shiga masallaci ta zauna ba. Ta zauna kamar abin nan, ta zauna a cikin masallaci sai dai idan wucewa kawai za ta yi. Sannan haka nan ba za ta ɗauki alƙur'ani ba a bisa a wurin mafi yawan malamai, saboda kasancewanta ba mai tsarki ba ne. Amma ƙira'a da ka wannan za ta yi ta muraja'anta, amma ta taɓa alƙur'ani mafi yawan malamai sun tafi cewa ba za ta taɓa ba, kuma ba na ba ta shawaran ta taɓa alƙur'ani tunda 'yan kwanaki ne ta ajiye shi ta dinga karanta na wanda za ta yi da ka.
Na'am.
In a makaranta ne za a rubuta allo ko ana faɗa tana yi, ta ci gaba da ainihin ƙira'anta, amma dai kar ta taɓa ainihin alƙur'ani ɗin sai lokacin da ta yi tsarki. Na'am.
Kamar wato hajji ma kamar ba za ta yi ba idan
Aikin haji za ta yi, za ta yi aikin haji.
To.
Abin da ba za ta yi ba shine ba za ta yi tsawafi ba.
To.
Domin Aisha radiyallahu anha lokacin da aka ɗauki aikin haji aka tafi, sai dab da za a shiga Maka shikenan sai al'adan ta ya zo mata. Shikenan ta gaya manzala sassama, sai manzala sassama ce mata if ali ma yaf'alu al-hajju ghayr Allah tadufi bil bait.
Na'am.
Ki je ki aikata duk abun da mai aikin haji zai, amma banda tsawafi hatta ta tsahuri, har sai kin yi tsarki.
Na'am.
Saboda haka mai haila za ta ɗauki haramanta, za ta yi komai, amma banda tsawafi ba za ta yi ba. Sannan haka nan lokacin da za a tafi, Safiyatu bintu Huyay, manzo Allah ya neme ta, aka ce ai tana haila. Ya ce aqra halqa a habisatu nahi, za ta tsare mu ta hana mu tafiya. Sai aka ce ai ta yi tsawafin ifada, ya ce to mu tafi. A sai da ba za ta yi tsawafin ifada ba sai ta yi me? Sai ta yi tsarki. Amma haramanta idan ta zo miƙati za ta yi, saboda Asma'u matan Abubakar ta haifi Muhammad bin Abubakar a Zulhulaifa. Manzo Allah ya sa ta ta yi kunzugu, wato ta sa wani abu wanda zai hana jini zuba, ta yi haramanta kamar yadda kowa yake yi. Kuma za ta je tsayuwan Arfa, za ta je Mina, duk Aisha ta yi wannan abun. Amma tsawafi ne saboda sharaɗinsa sai da tsarki, to mai haila ba za ta yi tsawafi ba. To haka nan mai jinin biki ma ba za ta yi tsawafi ba. Idan tsawafin wajibi ne sai ta yi tsarki, in kuma ba na wajibi ba ne ko na tsawaful wada za ta iya tafiya ba sai ta yi shi ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
A wannan mai tambayan kuma yake cewa wai malam wane ne mushriki?
Mushriki shine mai shirka. Shirka kuma shine musawatu ghairillahi billah fima huwa haqqun lillah, ko sarfu ayyi nau'in min anwa'il ibadati li ghairillahi azza wajal.
Na'am.
Ka daidaita Allah da wani Allah a cikin abin da haƙƙin Allah ne, ko ka ɗauki wata ibada ka je ka yi wa wani ba Allah ba subhanahu wataala, shine ka yi wa Allah shirka. Kana bautan Allah kana bautan wani, wannan shine ma'anar shirka. Don shirka yana da bambanci da kafurci.
Na'am.
Kafurci gaba ɗaya ka yi wa Allah tawaye ne, baka bauta masa. Shirka kuma kana bauta masa amma ka haɗa bautan da ta wani. To Ubangiji subhanahu wataala bai yadda a bauta masa tare da wani ba, shine ma'anar la ilaha illallah. Ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. To kai kuma ka je kana haɗa shirka da wani. Saboda haka lokacin da ka raba ibadan ka biyu, kana iya tsawafi wa Allah subhanahu wataala a ɗakin Kaaba, zaka je ka yi wa kuma wani wali tsawafi a kabari, to wannan kana yi wa Allah shirka. Zaka ɗaga hannu ka roƙi Allah biya maka buƙata, kuma zaka ɗaga hannu wani malami ko wani bawan Allah ka ce biya maka buƙata ko wani annabi, wannan ka yi wa Allah subhanahu wataala shirka. Shi yasa manzo Allah sama ya ce man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya nemi taimako da wani Allah ba da Allah ba, ya yi wa Allah shirka. Sannan shirka yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, bayan ka fita daga musulunci, Allah bai zai yafe maka ba in ka mutu kana yi.
To.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafartawa in an masa shirka, amma abin da ba shirka ba yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Kaji ɗaya. Na biyu, mutum bai zai shiga aljanna ba in ya mutu yana shirka. Saboda innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda yi wa Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna, makomansa wutan jahannama ne, kuma babu wanda zai taimake shi ya hana shigar da shi wutan jahannama. To mutum ya ji tsoron shirka. Wannan shirkan shine ake ce masa shirka zahiri.
Fashirku fahzarhu fashirkun zahirun zal qismu laysa biqabilin ghufrani wa wattikhadhu niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin wa min insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbati dayyani. Haka Ibn Qayyim ya sai ka zahiri ko mutum ko wani dutse ko mai kar ka yadda kai wa Allah ta'ala shi. Wannan baya karɓan gafara. Shine ya da'uhu, ka ɗaga hannu ka roƙi wani ba Allah ba, kai wa Allah shirka. Yarjuhu, aure sa kake kaunan aljannan ka ba wurin Allah ba, kana ga kawai shine zai baka aljanna, in ka bi shi ka samu, in baka bi shi ba baka da aljanna. Ka gani? Ko kuma ka ji tsoron sa, kana ga shine zai saka a wuta idan baka masa da'a ba. A'a, Allah ne mai wannan. Ko kuma ka so shi kamar yadda ake son Allah subhanahu wata'ala, ba a son sa, wannan shirka ne. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya so soyayyen da za ka yi masa dole ta ɗara kowane irin soyayya, ba kalan soyayyen da za ka yi wa ɗan adam, soyayya ne ta bauta. Saboda haka idan ka je kana yi wa wani soyayya irin ta Allah, to ka yi wa Allah subhanahu wataala shirka. Wannan ne kuma zai ɗauke ka ka mai da shi Allah ka, duk abin da ya faɗa shine, ko da ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ake cewa shirku zahir, kuma shine ashirkul akbar, ya fidda kai daga musulunci, ba za a gafarta maka ba in ka mutu kana yi, ba za ka shiga aljanna ba. Wajibi mutum yayi maza maza ya tuba ya koma zuwa ga musulunci in yana irin wannan shirka. To a daga ciki akwai shirkul asgar wanda ake cewa shirkul khafi, shine kamar riya da rantsuwa da wani Allah subhanahu wataala. Sai akhawfu ma akhafu alaikum ashirkul asgar, mafi tsoron abin da ake tsorace muku shine dan ƙaramin shirka. Sai suka ce mai shirkul asgar, sai ce ar-riya'ul yasir, wato riya dan ƙarami, kai aiki don mutane, gashi Allah kai wa aikin, Allah ka bautawa, amma don mutane su yaba maka. To wannan baka fita daga musulunci ba, amma kayi babban laifi kuma kayi asaran wannan aikin ka. Haka nan mutum ya rantse, manzo Allah ya rantse da wani Allah, manzo Allah ya ce man halafa bin ghairi llahi faqad ashrak, a wata ruwaya faqad kafara. Ka rantse da Ka'aba ko da wani babban mutum ko da wani annabi, to kayi wa Allah ta'ala shirka. Da Allah kawai ake rantsewa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. In za ka rantse, ka rantse da Allah ko ka shiru. To shirka dai da babban da ƙaramin duk gaba ɗaya ka ba su. Don mutum yana yin su yana lalata imaninsa kuma yana lalata ayyukansa. Sai ka ga a duniya kana ta ibada, sai wahalan banza kake sha, sai ka je lahira ka ga babu sakamako, shirka ya bata maka aikinka. Allah kare mu da shirka.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode, da fatan abinda muka ji zai mana amfani nan duniya da lahira. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu. A wannan lokaci muke dasa aya a wannan wuri din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.